Kanta. Amma dai dole za mu ɗan jona ɗin da baya cewa abin da ya shafi Allah Maɗaukakin Sarki shine ya halittan sama da ƙasa da hikima, kuma yin hakan yayi ne da hikima don ya zamo an yi wa masu aikata ƙwarai sakamako da ƙwarai, wanda su kuma suka yi akasin aikin ƙwarai su ma su karɓi nasu sakamako. Litujza kullu nafsin bima kasabat, a saka wa kowace rai da abin da ta tsowarwurta. Shine a nan duniya da abin da kake tattarawa ma a shine tsowarwuri, kamar yadda muke ta fama da shi ko. Wahum la yuzlamuna, kuma ba za a yi musu zalim ba kwange. Wanda yayi tsorurin abin da ba na daidai ba, to fusata ba za ta sa a cika masa ruwa, a yi masa, a wuce masa gona da iri ba, daidai da abin da ya za a yi masa. Shi kuma wanda ya yi na ƙwarai, shi ma duk alƙawarin da Allah ya ba zai ma kwange ba. In ce mun yi salata annabi ɗaya, Allah zai mana nawa? In mun yi 10 zai mana nawa? In mun yi 100 zai mana nawa? To duk za mu tada kayan mu cif cif, ka gani? Yawa, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To za a saka mana ba tare da an rage mana komai ba daga ciki. Haka kuma su ma wanda suke bin akasi zai zamo za a saka musu da abin da suka yi, su kuma ba za a yi musu daɗi ba. A gani ko? Rahama ita Allah yake linkawa, amma azaba ana bari daidai ruwa daidai tsaki, yawwa, daidai da abin da mutum ya ja. To shine sai ke cewa afara aita man ittakhadha ilahu hawa, baka ga ya ce akhbirni, ba ni labari ya Muhammad, baka ganin man ittakhadha ilahu hawahu, ba ga wanda ya maida abin da ya shafi ya riƙi ubangijinsa hawahu, san ransa, ala ilimin, da gangan. Kaga ka san akwai wanda yake bin san rai bisa jahilci, akwai kuma mai bin san ransa da gangan. Yanzu kamar misali abin da gwamnatin Najeriya ta ci gaba da yi wa Malam Zakzaki, yanzu ta tabbata sai bai saba mata ba, bai saba Allah ba, to me yasa take masa abin da yake masa? To wannan shine ala ilmin, da gangan. To sai ce wa adallahu Allah, Allah ta'ala sai ya kira wannan da batacce. Wannan shi Allah ya sa suna batacce. Mai irin wannan, mai bin sanin zuciyarsa ala ilmin, Allah ta'ala sai ya batar da shi, ma'ana sai ya sa masa suna batacce. Ka san ana manyan hadin Allah fala mudilla lahu, man yudillil fala hadiya la. Wanda ya shiryar da shi ba wanda ya isa ya batar da shi, wanda Allah ya shiryar da shi. Haka kuma wanda Allah ya batar da shi ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Ma'ana wanda Allah ya ce me kaza shine shiryayye, to in yi wannan abu, in duk duniya ta kira ka da batacce, a wajen Allah shi shiryayye yake kallon ka. Haka kuma wanda ya ce duk wanda ya kaza batacce ne, in duk duniya ta ɗauki wannan abin shine shiriya a wajenta, to a wajen Allah shi kuma wannan shine shi a bata, shine man yahdillahu fala mudilla. To saboda haka nan wanda ya riƙi son zuciyarsa, yanzu kamar gwamnatin Najeriya ba daidai take ba, abin da take ba daidai ba ne, ba ruwan Allah da abin da take yi akan al'amarin ta da Malam Zakzaki, kuma ba wanda ya isa ya mai da wannan abin daidai. In ya je ya ce Allah ya zagin sahabbai suke, shi yasa mun kuma da muka gwamnatin ta haka muka ce yayi, ce okay yayi muku, ya ce to shikenan ni bai mun ba, saboda kun kashe, saboda suna yin abin da ba kwa yayi, kun ebo yayi kun riƙe a hannu, to shikenan kaga za su samu sakamako. To shine saboda haka man ittakhadha ilahahu hawahu ala ilmin, duk wanda ya riƙe son zuciyarsa ya mai da shi shine Allahnsa, shi yake bauta. An lura ce wa adallahu Allah, Allah madaukakin sarki wannan mutumin shi ya kira da batacce, Allah ya bar da shi, ma'ana shine batacce. In ka bi shi ga batacce, in kuma kai ne ma kake to sunanka batacce. To shine sai yake cewa bi an ittaba hawa nafsa, ya bi san ransa, ala ma yashahiduhu min alhaqi, ba abin da yake gani kuru-kuru ba na gaskiya, sai ya bi san ransa, kuma ala ilmin, da gangan, ba wai ba dan bai sani ba. Yace to shikenan wa adallahu Allahu bi an tarakahu hatta dalla, ma'ana Allah ya ƙyale shi da kansa. Yanzu ga gwamnatin Najeriya ai ta bace ko, tunda bata san mafita ba. In kuma akwai wani ɗaya da ya san mafita a Najeriya ya ɗaga hannu a cikin su. Ko kwanan nan ba kwanan ka ta fara ɗan siyasa da ya zo yana neman kamun kafa, babba ne a ƙasar, a sunansa akwai abubuwa a farko amma ba alifi. Sai yake cewa ya kamata fa a je a samu Malam Zakzaki fa, wannan abin da ake fa dole ba, tunda zai in ya ba mu mafita ita ce mafita fa, a je ba a samu wannan ban Allah fa. Yana nan wani ko bubawa yake, to an yana ta ba su shawara a je fa wajen malam, mafita ba na hannunsa ba, mafita na hannunsa ba. To kaga daidai gwargwado kenan sun fahimci ina aka sa gaba, sun san ba mafita a gwamnatin Najeriya. Saboda menene? Ta biyo wa sarranta ba Allah take ba ma. In dai Allah za a bi, kamar yadda zai yake faɗa cewa duk mutanen da muke da saɓani da su za mu haɗe in dai Allah suke wa, za mu haɗu dan da mu na Allah ne. An lura? To saboda duk wanda ba Allah yake wa ba shine zai tafi a dokar daji, ma'ana Allah ya bar shi da kansa, shine adallahu Allah, ya ƙyale shi da kansa. Har kamar misali yanzu In mutum ya kaɗa dabbobi zai je daji kiwo ko? In ya kai su daji ya to ya baro su, ai kaga shi ake cewa ne ya ebi dabbobin mutane ya je ya ɓatar da su. To tambaya, idan shine yayi ya kaɗo su yau na gida suka ƙi fa, sai ya baro su, yanzu shine ya ɓatar da su? A su suka ɓatar da kansu, saboda haka sun fi ƙarfinsa ne, shi ko ya bar su. To saboda haka sai ce wakatama ala sam'ihi, Allah sai ya blocking ɗin jinsa. Ka gani ko? Ya blocking ɗin. Ai ka san yanzu idan a media kai iyayenka da mutum ka lura san ransa yake bi da gangan, kai ma za ko da gangan, to kai ma sai ka ce wannan kawai zai ɓata mana lokaci ne, sai kai blocking ɗinsa. Duk wani hanyoyi na account ɗinsa duka kulle, yadda ta inda ma in ya neme ka ma ba zai same ka ba. Wato zamani da yanzu yana ya ba mu daman gane mai Qur'ani yake nufi. Duk yan da ana so a yi masa bayani sai an sha wahala, amma yanzu a zamanance da kaga abin sai to haka ne, shi kansa zai ga abin da yake wanda ya bata masa rai a media, kawai sai ya blocking ɗin. To khatama ala sam'ihi. Ka gani ko da ya ko ya kira ka ko ba zai ji ka ba, ba za ka ji shi ba ko. Kuma waje ala ala basari again gishawatan, ya kawo gishawa ya sa a wannan ɗinsa yake idaniyansa. Kaga ai akwai abin da mutum zai yi a cikin abin da ya shafi media ko abin da ya shafi ko YouTube ne ko wani abu, ai za ga wani abin za ka ga in ka buɗe za ka ga alaman shadow ne ko in baka da cikakkiyar data akwai gishawa tsakaninka da abin da yake cikin, za ka ringa ganin hoton dududu ba ka gane ko waye ko baka lura ba. To wannan ita ce gishawa. To shi ma tsakaninsa da aya Allah sai ya sa masa irin wannan gishawa din saboda bai da data. Data sai ita ce imani na Allah da wannan Allah. To shine sai Allah ta'ala ya sa masa gishawa, ita ce ake nufi da wannan abin nan din wanda zai ma dudu a cikin abin da ya shafi sikirin. To shikenan, wa khatama ala sam'ihi ko shine ce bi an ja'ala hu bi haythu la yastafidu, ya mai da kunna yanda bai da wani fa'ida tunda bai zai amfani da shi ba, Allah ya blocking ɗinsa. A gani ko mina sima'i da wajen ji, wa qalbihi da zuciyarsa kuma ita kuma la yafhamul haqq, ita kuma zuciya ita ma Allah ta'ala ya blocking ɗinta, ita ma ba za ta ba in ma an ga tunda an ka tura sako in ma ya gani ba yanda zai ba, to sai dai ya gan shi dududu ba zai iya ɗauka ba saboda ka riga ka hangin ɗinsa tsakanin sa. Ba za ka haitu taraka huwal haq. Me ya jawo haka? Yace saboda shi ya ƙi gaskiya inadan, dan jayayya da gangan, shine inadan, da gangan kawai ƙiyayya ta sa, amma ya san gaskiya ce. To duk irin wannan su Allah yake blocking. Saboda haka in ka ga mutum ka kawo aya da hadisai da komai da komai na hujjoji ya ji shi ku dai kawai dai ku dai yan shi'an nan an lura, to ka bar shi gishawa ce. Allah ya blocking ɗinsa ne, shi yasa ba zai fahimce ka ba duk abin da zaka faɗa, sai dai ka yi haƙuri. Ka gani? To shine. To kaga yanzu wannan za a kira cewa Allah ne ya ɓatar da shi? A'a, gagara yayi. Saboda haka tunda kai ɓata wa bayan Allah lokaci, sai aka bar shi da kansa ya tafi ya taɓa gani. Kai da gani ka san cewa wannan inda ya sa gaba ban fita ba. Yanzu da Allah in na ji an kusan kaɗa ganga na kamfen ko fito zuwarsa tana kama da hanyar tattaki, tana kama da mazaharar maulidi, tana kama da mazaharar Kudus. To kuma nan ka taron jama'a ne sai ka biyo su? A kai da ganin hargitsin ka wannan ba addini a ciki. To saboda haka Allah ya ba su da kansu ne, suna yin abin da suka ga dama ne. Mu kuwa muna da nizami kamar yadda aka umarce mu. To shine. To sai ke cewa faman yahdihi min ba'dillah, wa ya isa ya ce da wannan shiryayye? Tunda Allah ya riga ya ce yanzu kai da kai blocking ɗinsa, waye zai buɗe masa ya ittisalin ka da shi in ba kai ne ka buɗe ba? To shine Allah yake nufi. Ka gani ko? A ce wane ya yi blocking ɗin wane, ko muraqabat ta yi blocking ɗin wane kaza daga group ɗinta misali, an lura? To waye sai ya dawo da shi cikin wannan group ɗin ba muraqabar ba? Sai admin. To shi kuma Allah shine admin ɗin da shi da annabi da Ali da Hassan da Husaini. Kan fa a ce na ce da Allah admin ko? Yawwa. Mutum ya san abin da muke nufi, amma kila wani ya yanki yana kaji wai yan shi suna cewa Allah ne admin, ko ba ba? Ƙwarai kuwa, in dai a wannan duniya da lahira ne shine admin. In ka kawo fitina kawai sai blocking ɗinka daga group ɗinsa. Ka gani ko? To shine. To da haka waye sai ya dawo da shi wannan group ɗin min ba'dillah, bayan Allah? Dole sai a daga ya ce na tuba Allah, astaghfiruka wa atubu. Sai shi kenan sai a buɗe ma data, sai ga faya data ta dawo. An lura? Sai a ci gaba da mu'amala. Ai ba da an tarakahu hatta sara kazalika, bayan Allah ya riga ya ƙyale shi ya zama haka, bai da ittisali da shi. Afala tadhakkarun, Wai ba kwa tunani ne? Ai ta tazakkaruna ayyuhal kuffar, ya ku kafirai, annahu la hadi lakum in taraktum hidayatullah. Ba ku fa da wani mai shiryar da ku in kuka bar shiryar Allah. An lura? Ba mai ba ku data in kuka bar datar Allah ta'ala. Shine mai ba da data, shi kuma ya faɗi yadda ake saya. Ko? Yawwa, ka yi salati ga annabi da 'ya'yansa. Ka gani to masanna Muhammad wani yawwa, to kaga data full. Ko baka lura ba? Saboda haka sai a ci gaba da gashi. Wa qalu ay al kuffar, kafirai sai suka ce ma hiya illa, to me dan an rufe mu blocking din? Me dan yayi blocking din mu? Ko suka ce ma hiya illa hayatuna dunya na mutu wani haya, rayuwar duniya ce, mu mutu mu rayu, mu mutu na mutu wani haya, wa ma yuhlikuna illa dar, mu mutu mu tashi, ba wani abin da yake karar da mu sai zamani. Ma'ana in mutum ya girma, wai ba wani farko, ba wani ƙari, ba wani mahalicci, kawai dadewa ce. In ka daɗe kawai dole ma ai dama ka tsufa, ka bawa wani ka mutu. Ko baka lura ba? So suka ce addaharu ba Allahu ba, daharu shine ya huliku amma ba Allah ba. Saboda haka so a wajen su ba wani Allah, kawai haka nan ake, kamar yadda kaga ciyawa ce ta fito lokacin bushewar ta ta bushe, in an yi ruwa sai wata kuma ta sake fitowa. To haka suke, mu ma iyayen mu su wuce, mu mu zo, mu ma mu wuce, ƴaƴan mu su zo, haka ake. Amma ba wata mutuwa, ba wani tashin kiyama da za a yi. Abin da suke so su kore kenan. Saboda haka tunda shi annabi gwani ne a duniya, gwani a lahira, to su ba su yadda tunda dole sai an bi shi za a san lahirar, to ba za a bi shi din ba. Ai yanan duniya ne, ko baka lura ba? Saboda haka wannan data sun haƙura da ita, wai ba sa so a buɗe musu abin da ya shafi a account ɗinsu. Kuma ita kaga kamar data ma daban ne ko? Ai akwai asalin abin da ya shafi, ko abin da ya shafi Twitter ne, ko abin da ya shafi YouTube ne, ai akwai wani laifi da in kan yi ko sai a blocking ɗinka ko? Yawwa, to ka kama to su wa'ancan jagororin wannan kamar Twitter wanda su ne da hakamu na wannan ɓangaren, me sunan wa'annan su ma admin ake ce musu? Dan nan na kwatanta ne da iya abin da ni na fi sani, daga baya kuma na tuno ashe akwai gagga gaggama a cikin gurin masu kula da sauransu. To kuma akwai sama all Facebook ɗin shi kansa ana yin blocking ɗin mutum. Abin da ya shafi WhatsApp shi ma ba dai wata media wanda ba ta ba da mai kulawa da ita, kuma tana da doka da oda. Amma Allah ta'ala shine za a ce yayi Facebook wannan an yi shi yana da doka da oda, an ka karya sai a blocking ɗinka. To wannan blocking ɗin ai shine an gama da kai, an sallame ka, kai kuma kai ne ka jawo, tunda ka san sharuɗan da in ka cika. To ya za a zargi Allah a cewa Allah ne yake batar da mutane, yake shiryawa? A ya dai wana maka, in ka zaɓi shirya to ka shiryar da kanka, in ka zaɓi ɓata to kai ka batar da kanka. Amma Allah bai da wani laifi ta wannan gefen. To shikenan. To sai ke cewa, suka cewa ba su da wata rayuwa, fala hayata fil akhirah, ba wata rayuwa da zai a lahira. Na mutu wani haya, kawai dai na mutu ne mu rayu. Wai na mutu wani haya, suka ce mu mutu kuma sannan a ƙara raya mu. Ya ce tamutul aba wa tahayal abna, shine ake nufi da na mutu wani haya. Iyaye su mutu, yaya su rayu. Ayin uba ya gaji ɗa, an ɗa ya gaji uba, ya duk ɗaya kaman baban yana nan ya babbaya ko. To shine wai tamutul aba wa tahayal abna, iyaye ne kawai suke mutuwa, ƴaƴa su rayu. Cewa haka za ilal abad, wai haka za a yi ta har abada, dindin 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 haka rayuwar take. Ba wani rana da za a ce yau duniya ta ƙare za a tada kiyama a yi hukunci. Wa haka za ilal abad ko? To sai suka ce wa ma yuhlikuna wai illa dahar, ba abin da yake karɓar ransu sai daharu. Daharu in an tsufa shikenan ma za ga mutum ma ya gara ma ya mutu kawai, ya ruddige. Shine suka ce wai mururu zamani, wucewar zamaninnika ko. To falaisa hunaka ilahun yamutun nas, saboda haka ba wani Allah, wai falaisa hunaka ilahun yamutun nasa, ba wani Allah da yake kashe mutane. Fala mubda, ba wani wanda ya faru, ba wani farko, ba wani maƙayi, wala mu'ad, ba wata makoma. Haka kawai ake da masa ake tafiya ko. To ka ko gwamnati Buhari ai tana da farko kuma tana da ƙarshe ko? Yawwa, to ka gani, wa ma lahum bidhalika alqawli min ilm, kuma ba su da tabbas. Kaga wancan ya ce a fara'aita man takaza ilahahu hawahu ala ilmin. To nan wannan magana da suke faɗa ba su da wata hujja, ba ilimin da suke, ba su da, kawai kardaro ya ce shine ma ya ce hujjatun, ba su da wata hujja wa musdanadun da madogara akan haka. In ai ma hum illa yadhunnu, kawai yankar duro suke su faɗa saboda yadda su faɗa da annabi, ya dinga yankar duro a ce kaza, a hanya ko tare a buratai, ai kaza kaza, Ai shi ma malam Zakzaky ai yana da laifi. Ya za a iya dinga zuga yara su fito ba su ganin girman kowa sai shi shi kaɗai. Ai kaza kaza kaza, ko baka lura ba? Ka san haka aka yi bayan waƙiya ko mai raga ne ko mai raga yake bayani. Wai da ai bai kamata a ce shi Sheikh Zakzaki yana tarbiyyar da yara ya ce ba wani da ya isa ya musu magana sai shi. Kuma a lokacin ma shi kansa kaman abin da ya shafi su irin Rufa'i, wai sun kira sai da ya musu magana, yaran suka ce su ba wanda ya isa. Kaga ya horar da yara yanzu sun fi ƙarfinsa shi ma. Wannan magana ce fa a ciki, ko baka lura ba? Kaga ai misali a wajen in da gaske ne din su suka zubo yaran su a nan suka girma suka riƙa, amma dai suna da alami a jikinsu na mai kaman almajiran malam Zakzaki ne. To amma dama tun daga gejin da ake so in kun zo kawai ku ci kawai abin da muka dama za ku yi, sai suka ɗauki wannan suke cewa ga shi nan yanzu ya bijirar da yara, shi ma sun bijire masa. An lura? Sannan kuma har zuwa gaba, har zuwa yanzu nan ba akwai masu cewa ko sai da ya ce kaza mu ba mu yadda ba, ko sai da ya ce ya yafe ba za mu yafe ba. To ai gini ne tun farko aka yi su, ai gini ne zubo su aka yi, kuma da wannan ne su maƙiyan za su ce gashi nan yanzu gashi nan su ma sun ce ba za su, to sai mu ga yanda zai da su, sun fi ƙarfin sa. Su kuma sai ta ɗaga sun fi ƙarfin sai ai ba sai ya fi ba tun da an cuci jagoran sai sun yi kaza, ya ce masa a su bari su ce sun yi. To wannan shine abin da hikiman su abin ganin. To amma ba haka ba ne ba, akwai wanda ya faru halitta kuma shi ke da iko da ita. Yace to ba su da ilimi akan haka, ba su da hujja wa mus da madogara, ma hum illa yadhunnu, ai dhannan bima yaquluna, yankar duro ne. Yawwa, shine nake kawowa, yankar duro suke. Duk wannan abin sun san ba haka sai da yake ba, sun san almajiran sai na haƙiƙa. In ya ce ku zauna nan kar ku dawo, muna nan. In ji wai an ce an ɗaurawa mai taiki kwaɗo ko, ya ce muna nan. In ya ce ku taso mana, ya ce to sai a taso. Sun san sai yana da wannan. Amma in kaga mutum ya ce ba wani jagoranci, ba wani nizami, to daman can haka yake, zubo su aka yi ciki su yi aiki. Mu dole ne mu rinƙa la'akari da irin wannan. Made in government ne in ga gaga yawwa. To saboda haka, amma in dai mutum made in Zakzaki ne, to za ka ga shi bature ne shi. Yawwa, sai da aka dama da haka malam ture da zai, to haka mutum zai zama, abin da aka ce haka za a yi. To saboda haka wannan aya ce wa idza tutula, haka yake, idan tutula ayatuna alaihim, idan aka karanta ayoyinmu a gaban su, a wajen su, shine tuqra'u, ya ce bayyanatin, wadda take ga ta karara, hujja ta fito a ciki karara mai bayyana daidai da ba daidai ba. Yace wadahatun fi hasharin nas, wadda take nuna cewa lalle ne za a ta da mutane a kiyama, wa ba'tuhum abin nan da tashin su, shine ma kana hujjatuhum hujjarsu ba wata hujja suke kawo ba, allati qabilu biha al-aya, wadda suke tinkara suke muƙabalar wannan ayar cewa za a tashi din da ita. Hujjar da suke cewa suna cewa illa an qalu utu bi abaina. Sai ce to tunda ka ce za a tada mamata, to a yi mana practical magani, a dawo mana da kakanninmu. An lura? Haka suke cewa tunda ka ce haka ne, to a yi mana practical magani ta yadda za mu ɗan gane, a dawo mana da kakanninmu. Kamar yadda mutanen Annabi Musa, annabi abin nan, haka ne Musa ne wanda ya ce rabbi anani anzur ilaika ko yawwa. To kaga ai mutanen da suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah kuru-kuru, sannan za mu yi imani da kai. Saboda tausayi da jin kai na annabawa ba sa so a ƙuna, ya san in ba su yi imani da shi din ba akwai matsala. Shi ma da ya je munajati da Allah, da ya gama munajati sai ce rabbi arini anzur ilayka, rabbi gwadan ya je min in ganka, haka da a yi min zuhuri in ganka. Aka ce masa lan tarani walakin unzur ila, ba za ka iya gani na ba, amma kalli dutse, lan tarani, ba ka taba gani na ba. An lura in dai ni ne kuru-kuru ba ka taba gani na ba. Walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To da abin da ya faru da falama da jalala ko, to da abin da ya faru Annabi Musa da ya tashi kaga sai ya ce ya tuba. To shi me ya garar din da yake Annabi Musa ce yana son ganin Allah, saboda tausan wa'ancan da suka ce ba su yi imani da shi ba sai sun. To inda Allah ya ma zuhuri ya gan shi, in aka za a yi sallama ce ya ubangi muna neman mun daga mutane na haka yan manya manya, Sa mana rana mu kawo ziyara. Sun ce ba su yadda ba, sai sun ganka, in ba ganin su kai a gaban ka nan ba, a yi hotuna a nuna, ba su yi imani. Ko ba lura ba? To shine sai Allah ta'ala ce masa lan tarani. To kaga wa'ancan da suka ce lan, kalmar da suka yi amfani da ita, lan nu'mina laka hatta nara Allah. To tun da ce kai ba ga Allah, balle ka nema musu ofa su je su gano Allah. Lan tarani, to ma lan yu'minu. To saboda haka nan shi ma da aka ce suka ce a dawo mana da iyayenmu, shi ma Annabi Ibrahim ai ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasruhunna ilayka, ko da sauransu da Allah ya kawo Annabi Ibrahim. To shi ma da la'il ɗinsa inda an yi yanda Allah ya gwada masa yanda yake tada matacce, ya ce to a bani, ina so mu zo da mutanenmu su faɗi da wa da waye nasu ya mutu. Tunda Annabi Ibrahim da an amsa masa, a kila a ce to kaman wa kake so, ko sai samu wani babban sarki da ya wuce an san shi ko an san shi, sai ce wani nake so a ɗan ta zo min da shi. An ta ce shi ne wannan, ya ce to ina so ya Ubangiji mu shiga gari da shi mutane su gani, ko kuma bari in je in kira su mu zo mu gani. Shi ma abin da ya faru ya faru, aka yi masa manasa practical din iya shi, aka ce amma su wancan manta da su. To kaga dalili yake sa annaba su faɗi wata magana, ba wai dan su ne ba su yi imani da Allah ba. Kaga kamar Annabi Ibrahim ka ce alam awalam tu'min, qala bala. A gani ko ba kai imani ba ne? Ya ce na yi. Shine bala ɗin Annabi Ibrahim a nan. Ka san suna cewa ya ce eh to dai yana ɗan shafa ƙiya. An lura? To wannan fasarar shi kenan, amma nan na'am take nufi, ya ce na yi imani Allah. Amma garar ɗinsa gashi can so yake ya ga practical, to in ya gani zai amma. To su ma suka ce qalu tu bi abaina, shine hujjar su, a gwada mana, a zo mana da iyayen mutum da haka ne, in kuntum sadiqina, in gaskiya kuke faɗa, za a yi bayan mutuwa akwai tashi. Ka gani fi anna ba'dal mauti ba bi'ta, akwai bi'ta bayan mutuwa, wa hayatan, da rayuwa sabuwa dal. To a gwada mana. Yace qulillahu yuhyikum, sai Allah shi an mai raya ku, shine mai raya ku. Ka gani ko? Ai yu'tikum alhayat, Allah ne ya ba ku rayuwa ibtida farko ta farko, wannan ita ce ibtida'iya. Sun mai mitukum, annan kuma ya kashe ku fi duniya, a nan duniya. An lura? Kuma ita ma wannan rayuwar duniya da muke ya mana practical, ko yanzu duk sai da muka mutu muka taso. Ka gani? To kullum sai an yi ba, sai an mutu an tashi. Yanzu da nan mun fito ana ta harga a da sauransu, ko sai a ce kai a yau bayan yau akwai gobe, ce da Allah wace gobe kuma ga mu a yau din kuma. Bari ka gani dare zai yi duk a kwanta bacci, sai a dinga ta faɗa, mutum ya ta rigima da ya ce shi bai yadda dare zai ba. Ana nan ana nan sai ya ga magariba ta ya haka ce a to can sai dare sai ga mana yana hamma ce a ya ne kaga. Amma duniya kenan fa, in mutum ya kika ce to wannan kwana da ake a kwana a tashi alami ne na cewa ita ma duniyan haka take. Dan practical ne ake mana na cewa za a mutu a tashi a dawo a ci gaba da sabuwar rayuwa. To kaga duk jiya mun rayu kuma dare yayi, duk muka koma gida, in ka fito gari ba kowa, yau da an mutu can kuma sai a taso. To practical ne Allah yake mana ita ma na abin da ya shafi in bayan mutuwa akwai tashi kuma a rayu again. To shine fi duniya thumma yajma'ukum, sannan kuma shine zai tattara ku a haya'an, duk an taso da kowa da kowa a raye, lin nushuri. Ka gani ko? Wannan lokacin gurin haɗuwa, gurin bayyana shine lin nushuri. Ka gani ko? Dan ku zo gurin fili, kowa ya fito fili, ila yawmil qiyamati, zuwa ranar kiyama. Ka gani ko? Lil jaza'i, domin kowa ya karɓi certificate ɗinsa. An lura? Ba irin na duniya. Na duniya wani satar fikira ne, ba certificate ba ne na satar fikira ne na duniya. Wani lokacin dai sai an ma wasu abubuwa kwana kwana da kai, amma can da yake karɓar certificate na haƙiƙa. Ka gani ko? To la raiba fi, babu kokwanto a ita ranar. Shi ma certificate ɗin in ka karɓa, la raiba fi, ba shakku cewa nan kwana ne Ubangiji ni ne wani dan wane. Duba da kyau nakan ne ai, ba mu bata ba, mun sani. An lura? Ba batun an canza ce laisa haza mahallin shak, nan ba gurin shakku ba ne ba. An lura? Bai ga gani a ciki kawai shine sai ka ji fili ya rugun tsime da masu celebration da kuma masu celebration. Akwai celebration shine masu murna, celebration su ne masu sarab. Sarab, an san sarabu? Eh, kawalwalliya wannan duniya ta masa kawal, sun karɓi nasa a matsayin sun ga babu, ba su ji ba, su ne za su yi celebration. Yawwa, a larabce da ke faɗa.
Yawwa, shine masu ka sami sarab. An lura? To shine na Ingilishin, shi kuma shine celebration ɗin da suke cewa. To wannan shine wanda mu'minan da suka zace ya su celebration, amma wanda ba ya karɓi certificate ɗinsa ba mai kyau ba, shi celebration zai sai ya ɗauka ya tsaf. Ƙila nan duniya ya rayu yana wani dandamali da yake ganin wasu mutane batu ɓace, kamar wanda aka ce wa adallahu Allahu ɗin nan ko man takana ila wa hawahu ala ilmin wa adallahu Allahu wa katama ala sam'ihi ko. To haka da sauransu. To irin wannan kenan. To yake cewa abin nan, walakin aktharan nasi la ya'lamuna liqillati tafakkurihim. Amma mafi yawan mutane ba san da wannan batun da ake ba. Ka gani ko? Liqillati tafakkurihim, saboda ƙarancin tafakkur, ba sa tafakkur, afala tafakkarun. Ka gani ko? To shine walillahi mulku samawati wal ardi. Mulku samawati wal ardi, mulki mallakin sammai da ƙasai, walillahi, ya ce duk gaba ɗaya shi ma yana ga Allah ne. Wawi jonin wancan magana ta mu ta baya. Allah ko fa laysa kama qultum min anna ad-dahra yumitukum, ba kamar inda kuke cewa wai daharu shine yake, a Allah ne. Ka gani ko? Ba daharu ba ne ba. Wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da sa'a za ta tsaya, lokaci, ma'ana lokacin wannan da muke faɗa wanda gwara suke ce mata judgment day ko yawmul qiyama, ya ce ranar tsayawa, ya ce yawma idhin yakhsarul mubtiluna, rannan ne mabarnata za su yi hasara, ma'ana za su karɓi hasararsu. A gani ko? Rannan ne za ta tabbata, saboda sun yi hasara. In a nan duniya ne suka ƙibi, akwai rarrashi da ake yi, duk daga wasu an ce an yi blocking ɗinsu, amma tun da ya ce mana fa man yahdihi ko min ba'dillah, waye zai shirya da shi in ba Allah ba ko? Kaga in ya ce astaghfirullah wa atubu ilai, sai a jaye blocking ɗin da aka yi nasa. Amma matuƙar bai tuba ya ga cewa ya dawo, to ba za a jaye wannan blocking ɗin da aka yi ba. An riga an yi, tunda ya bi san ransa ne a ilimin da gangan, ba wai dan bai gane ba. To saboda haka irin wannan su ne Allah yake kira da batattu. To sai yake cewa rannan maƙaryata za su yi hasara, kuma hasarar da shi kenan har abada. To alladhina qalu, haka ne kamar mun tsaya yana okay, to shike alladhina qalu wa amalu batilan, wa'anda suke faɗa suka ƙaryata ƙarya, suka yi aikin banza. An lura sun faɗa kuma sun yi aiki na banza. To wannan shine. To insha Allah yanzu sai kamar mun ƙarasa, mun yi watara? Eh, yawa. To ita watara sai wata rana ko? Yawa, ya dai a tara a gaba. To insha Allah da za mu to insha Allah yanzu ayata mu ta zo abin gannan ko. To Allah ta'ala ya ba mu muwafaqa alfarma annabi da iyalansa. To insha Allah wa salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sallallahu ali Muhammadin.